Yaushe zan mutu? Ya kamata in mutu? A ina zan mutu? Me yasa zan mutu? Ya kamata na mutu.
Bismillah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta mutu fa kace.
Ƙarya ne.
Jama'a bismillah ku. Baya. Baya.
Ku dakata.
Bayan ta mutu.
Alfarma ɗaya nake nema a gurin. Dan Allah ku taimaka.
To.
Ku ban ɗora ta a ƙirjinta.
Malam saurara. Wannan ai renin hankali ne da cin mutunci. Ya ta budurwa ce. Wa ya ɗaura mata auren?
Bawan Allah waye ma kai tukun?
Ni ne mijinta.
Dan Allah ka tashi ka fita daga gidan nan. Wannan wani irin hauka ne.
Ba dai akan tsohuwa ba ne, gashi nan ta mutu ka huta. Sai ka je ka sai gumba ka yi sadaka.
Muna buƙatar gawarta a kowane irin yanayi.
A yi mai da ita?
Wai yana so a samu da sababbin hotunanta.
Na rantse da Allah idan baka tafi ba sai na
Na muku sallama?
To me kika zo yi?
Ni za ka yanka?
Kabarin zaka raka ni?
Kabari kuma.
To bara ka ji buɗaɗɗiyar wasiƙa daga bakin kangararru irinka.
Ta haife shi. Kin ga ta tafi gida da certificate biyu kenan.
A ƙarshe dai ita Aisha ta rasu.
What?
Yes sir.
Ina gawarta?
Ba mu yi tunanin.
Get out of my office! Ka tabbatar ba za a damu nan ba sai an kama gawarta.
Wallahi ba zai yiwu.
Ƙarya ne wallahi Allah.
Kaga.
In ka ce za ka yi gadanci, abokanai na zan raba goron gayyata. Mu loda muku jakuna ku koma ba kaya.
Wai duk mai ta aikata ma yarinyar nan da ake tunanin za a tono gawarta.
Me kake so a kawo maka, abinci ko nama ko kuma shayin atayi da kake zuwa kake sha a sallari a unguwarsu abokinka na jin?
Ka daina damuwa sai ka san abin da ya shuɗe. Muddin sanin abin ba zai haifar da alkhairi ba.
A lokacin da nake raye ya kamata in amsa duk wata tambaya da za a son amsa ta bayan na mutu.
Wallahi sai ki rasa ranki.
Yanzu dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri.
A'a. Ba inda zan yi.
Jama'a, kin ga biyawa Allah, kin ga mutumin nan zai ci mutunci na.
Kin ga. Zo ki zauna. Babu wanda zai taimaka miki nan. Lemon da kika sha akwai guba a ciki.
Inna lillahi.
Bayan ta mutu. A Zinariya Hausa TV duk ranar Juma'a ƙarfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chad.
Shikenan.
Ƙarya ne miki ɗazu, yanzu kika sa kanki gubar.
Dan Allah. Me kake so da ni?
Yawwa. Yanzu za mu yi magana da ki.
Sauraron wannan shari'a tsakanin gwamnati da kuma wasu mata malaman jinya su biyu, Mufida da Hanan, waɗanda ake zargi da yin sakaci da aikinsu, wanda hakan ya haddasar da mutuwar wata mata mai suna Mubina.
Kotu tana buƙata a gabatar mata da masu ƙara da waɗanda ake ƙara.
Malama, bismillah.
Kotu tana buƙatar lauyoyi su gabatar da kansu.
Mai girma mai shari'a, sunana Barista Yahaya, lauya mai zaman kansa kuma lauya mai wakiltar waɗanda ake zargi a wannan shari'a da ake gabatarwa.
Ba kuwa ciki? Ina mutanen da ka ɗibo a cikin motar nan? Na suke na tambayar ka, ina mutanen da ka ɗibo a motar nan?
Ya mai girma mai shari'a,
Wannan ita ce Ladidi, shaidan da za ta wanke Alhaji Sa'idu.
Malama, da abin da zan faɗa, ina so ki maimaita. Na yi rantsuwa.
Na yi rantsuwa.
A gaban wannan kotu.
A gaban wannan kotu.
Cewa zan faɗi gaskiya.
Cewa zan faɗa gaskiya.
Akan wannan shari'a.
Akan wannan shari'a.
Idan na faɗi ƙarya.
Idan na faɗi ƙarya.
Haƙƙin ƙarya ya kama ni.
Haƙƙin ƙarya ya kama ni.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka.
Malama Ladidi, ina so ki yi wa kotu bayanin abin da kika sani ya faru.
Ya mai girma mai shari'a. Hajiya ta mun barazana da mutuwa. Kwatsam sai na kama ta tana waya da Alhaji Turjani akan yadda za su kashe Alhaji Talba, ita kuma ta aure shi. Ta so ta kashe ni, amma Allah bai ba ta nasara ba. Na zaci na tsira.
Wannan kuma waye?
Ni mai laifi ne. Shi yasa na kawo kaina gaban kotu domin mata bayani. Mu ne muka garkuwa da 'yan sanda, kuma mu ne muka yunkurin kashe lauya. Wannan shi ne dalilin da yasa na kawo kaina gaban kotu. Mun aikata laifuka da yawa a ƙarƙashin ƙasa, kuma a ƙarƙashin jagorancin Hajiya da kuma Tijjani.
Ƙarya kake don ubanka, ƙarya kake yi.
Oda, oda.
Alkur'an ƙarya yi.
Shi na kawai in ka shirya kan magana ka fi.
In na shirya zan miki magana.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗau.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon To istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma Birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma Birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah wanda ya halata kasuwanci ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara haƙuri, mabuɗin arziki tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya adalci da gaskiya. Ya Allah, ka ƙara riko da hannayenmu cikin sutura da albarka managarciya. Haƙiƙa mu a rukunin kantunan El Samad da ke shaƙe da nau'in galla-galla kuma 'yan yayin kayayyakin sakawa da sauran kayayyakin kwalliya na mata masu daraja da matuƙar kyau gaban sha'awa da kuma nuna ƙasaita a duniyar ado da kwalliya. Eh, shakka babu, a El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa, mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, mata a dangare. Idan babu ku babu gida, idan kuka yi yawa gida yayi daɗi. Ohoho, mu ne El Samad. Eh, El Samad. Domin saye ko sari, ku zo ku yi mabuɗin idanu da mu El Samad a rukunin kantinanmu na El Samad da suke a ƙwaryar Kanon Dabo, Nigeria. A kantunan El Samad da ƙaramar riba muka dogara da neman albarka. El Samad.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Sassauci Islamic Medicine, the number one in the world about three treatment: HIV, ulcer and masturbation. Cibiyar Sassauci ta yi fice gurin magance cututtuka guda uku: HIV, ulcer da kuma istimina'i. Maganinmu na HIV ana amfani da shi ne cikin wata 3 kacal a rabu da cutar.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar HIV.
Assalamu alaikum, Sassauci ne ke muku sallama.
Wannan magani da kuke gani shine na matsalar istimina'i. Ana amfani da shi cikin sati 2. Wannan magani da kuke gani shine na matsalar cutar ulcer. Duk ƙarfin ulcer a jikinka za ka yi amfani da maganin ne cikin sati 2 ka rabu da cutar bi iznillahi. Cibiyar Sassauci tana da rassa kamar haka. A cikin garin Kano muna Zoo Road daidai gidan zoo. A cikin garin Abuja muna Dakwa cikin Saya Plaza. A birnin Lagos muna nan a Alaba Rago daidai PPL. A cikin garin Bauchin Yakubu muna roundabout na CBN. A cikin garin Sokoto muna gidan dare roundabout. A cikin garin Maiduguri muna Giwa Barracks Junction. Al'ummar ƙasar Nijar muna nan a Maradi daidai gidan ruwa. Al'ummar Cote d'Ivoire muna nan a Abidjan. Sa'annan cibiyar Sassauci tana tura saƙon maganinta a ko'ina a faɗin duniya. Cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka. Bijahi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Bayan duniya ashe akwai kiyama, hankin rai kar ku ɗauka, komai kai dole sai dawowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke Ladidi. Ladi. Alhaji! Inna ilaihi raji'un. Wai wannan. Alhaji! Wai wannan.
Ladidi. Wane ne? Wane ne? Waye? Waye?
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ladidi. Haula fi sha'atillah.
It's okay, it's okay, ma.
Me ke faruwa ne?
Mun zo bincike ne, ka koma daga ciki mu ga me yake faruwa a ciki.
Hajiya, me ke faruwa?
Daga ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Akwai mutane da dama wanda suke cin abinci a ƙarƙashin talban jama'a. Wannan shi sa na ga ba zan iya shiru ba, dole sai na kawo kaina gaban kotu.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba.
Lauyoyi, ko akwai mai sauran bayani?
Akwai. Ya mai girma mai shari'a. Ai za ka mun nemo Badar Abubakar. Muna tare da shi a wurin nan.
Ya mai girma mai shari'a, suna na Badar Abubakar. Ina ba kotu haƙuri sakamakon ana cikin shari'a na fita. Wannan ya samo asali ne saboda wani bidiyo da aka nuna min an yi garkuwa da matata. To wannan shine ya tsorata ni ya sa na fita a ranar ban faɗi gaskiya ba.
Ya mai girma mai shari'a, marigayiya Mubina ta rasu a dalilin wani ciwo da take ɗauke da shi. Ciwon ana kiran shi placenta previa, wanda malaman asibiti sun tabbatar da cewa da an bata kulawa a lokacin da ya dace da za a iya ceton rayuwarta da kuma na ɗan da take ɗauke da shi. Na gode.
Ko Mufida ta gamsu da abin da ta faɗa?
Na gamsu, kuma na yi nadama akan abin da muka aikata.
Ya mai girma mai shari'a, da wannan nake roƙon wannan kotu mai albarka da ta yi duba cikin tsanaki ta yanke waɗanda ake zargi hukuncin da ya dace da su. Domin sun saba wa ƙungiyar hukumar lafiya ta duniya. Domin dukkansu sun haɗu ne akan a fara baiwa mara lafiya taimakon gaggawa, musamman idan mara lafiyar yana cikin mawuyacin hali. Na gode.
Laifin waɗanda ake tuhuma ya saba wa hukumar lafiya ta duniya da tsarin ƙasashen Afirka ta yamma. Sannan ya saba wa al'adai da addinai mabambanta. Da ma wannan ƙasa tamu mai albarka. Kafin mu yanke hukunci, ina jan hankalin jama'a cewa mu guji ɗaukan doka a hannunmu, sannan a daina barin ciwo ya ci ƙarfin mutum kafin a kai shi asibiti. Sannan Hanan da Mufida, kotu ta yanke musu shekara 5-5 a gidan gyaran hali.
Kuma za ta ƙwace lasisinsu na shaidar aikin jinya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sannan kuma Tijjani Garba da Mubina Ismail da Anas Mugu, kotu ta ɗaure su ɗaurin rai da rai ba tare da zaɓin tara ba.
Wayo.
Oda, oda, oda! Sannan kotu ta yanke wa Iliya Musa shekara 2 a gidan gyaran hali saboda samun shi da sai da zir da kuma taurin kai wa jami'an tsaro. Sai kuma Badaru. Alhaji Sa'idu ɗan Bala Talba, jama'a, kotu ta wanke su bisa zargin da ake musu ba tare da kama su da wani laifi ba.
Haba mai dan.
Kar ku ɗauka komai kai dole sai dawowa.
Yaushe zan mutu? Ya kamata in mutu?
A ina zan mutu?
Me yasa zan mutu?
Ya kamata na mutu.
Ta mutu fa kace.
Ƙarya ne.
Jama'a bismillah ku. Baya. Baya.
Ku dakata.
Bayan ta mutu.
Alfarma ɗaya nake nema a gurin. Dan Allah ku taimaka.
To.
Ku ban ɗora ta a ƙirjinta.
Malam saurara. Wannan ainihin hankali ne da cin mutunci. Ya ta budurwa ce. Wa ya ɗaura mata auren?
Bawan Allah waye ma kai tukun?
Ni ne mijinta.
Dan Allah ka tashi ka fita daga gidan nan. Wannan wani irin hauka ne.
Ba dai akan tsohuwa ba ne, gashi nan ta mutu ka huta. Sai ka je ka sai gumba ka yi sadaka.
Muna buƙatar gawarta a kowane irin yanayi.
A yi mai da ita.
Wai yana so a samu da sababbin hotunanta.
Na rantse da Allah idan baka tafi ba sai na
Na muku sallama?
To me kika zo yi? Ni za ka yanka?
Kabarin za ka raka ni?
Kabari kuma.
To bara ka ji buɗaɗɗiyar wasiƙa daga bakin kangararru irinka.
Ta haife shi. Kin ga ta tafi gida da certificate biyu kenan.
A ƙarshe dai ita Aisha ta rasu.
What?
Yes sir.
Ina gawarta?
Ba mu yi tunanin.
Get out of my office! Ka tabbatar ba za a damun nan ba sai an kama gawarta.
Wallahi ba zai yiwu.
Ƙarya ne wallahi Allah.
Kaga.
In ka ce za ka yi gadanci, abokanai na zan raba goron gayyata. Mu loda muku jakuna ku koma ba kaya.
Wai duk mai ta aikata ma yarinyar nan da ake tunanin za a tono gawarta.
Ana. Me kake so a kawo maka, abinci ko nama ko kuma shayin atayi da kake zuwa kake sha a sallari a unguwarsu abokinka na jin?
Ka daina damuwa sai ka san abin da ya shuɗe. Muddin sanin abin ba zai haifar da alkhairi ba.
A lokacin da nake raye ya kamata in amsa duk wata tambaya da za a so in amsa ta bayan na mutu.
Wallahi sai ki rasa ranki.
Yanzu dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri. A'a.
Ba inda zan yi.
Jama'a, kin ga biyawa Allah, kin ga mutumin nan zai ci mutunci na.
Kin ga. Zo ki zauna. Babu wanda zai taimaka miki nan. Lemon da kika sha akwai guba a ciki.
Inna lillahi.
Bayan ta mutu. A Zinariya Hausa TV duk ranar Juma'a ƙarfe 8 agogon.
Agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chad.
Shikenan.
Ƙarya ne miki ɗazu, yanzu kika sa kanki gubar.
Dan Allah. Me kake so da ni?
Yawwa. Yanzu za mu yi magana da ki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, sunana Isa Abubakar AA Fulani, shugaban cibiyar Darul Shafa. Mai ba da maganin gargajiya, maganin da muke sarrafa shi itatuwa da kuma ganyayyaki. Kowane irin nau'in jinya, insha Allah in ka tuntube mu zaka samu nasara da yardan Ubangiji, kuma zaka ce alhamdulillah.
Yauwa, kamar ɓangaren matsalan sanyi da kuma infection na mara na mata da na maza, da kuma ciwon diabetes, hawan jini, ulcer da ma ciwon ido. Kowanne muna iya ba da shi da yardan Allah kuma ana samun waraka.
Magani sai dai ya zama sanadi, amma magani baya taɓa ɗauke wa mutum matsala sai dai Allah subhanahu wataala. Amma Allah yake cewa ku je ku nemi magani a gurin waɗanda suka sani. Ido ko da baka gani, kullum muna faɗa, akwai wanda zai ce yayi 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 ya gaji, ba a gajiya da neman taimako. Ɓangaren ido gadon gidanmu ne, duk mutumin da ya san Abubakar Gani Wari M Guru ba ɓoye ba ne a faɗin Najeriya.
Da ma matsalan jinnu da kuma rashin haihuwa da kuma jinnin da yake hana aure ko kuma rashin haihuwa, duka muna ba da magungunan su da yardan Allah kuma ana samun dacewa.
A wannan cibiyar sannan tana ba da magunguna ba sai ta faɗi cututtukan ba, akwai abun da ba za mu iya faɗansa ba saboda yanayin lokaci, amma na karkace za ka zauna da cuta ka ce wai ba za ka nemi magani ba, Allah ne ya ɗora ma. Kowa ya san komai yake faruwa a duniya nan Allah ne yake kawo shi, kuma Allah ne shine musabbabi. Ina cikin garin Kameru nan Ngaoundéré, ina kuma cikin garin Kameru Marwa, ina kuma cikin garin Kameru nan Garwa. Ni da kaina za a sami ni a cikin garin Garwa nan Luman Bororo a gidan Bagarwa. To Allah mun yi to in gari wanta wayan ha Luman Bororo gidan Bagarwa bai bauɗe Allah. Duk wanda yake so ya same ni kai tsaye, wannan lambobin da kuke gani, dukkan lambobin nan da na Najeriya da na Cameroon duka, in kuka yi magana ta WhatsApp za ku same ni. Amma in ka kira na Najeriya ba ni za ka samu ba, amma na Cameroon in ka kira ni za ka samu. Amma a sauƙaƙe in kana so ka same ni, ka min bayani kawai ta WhatsApp, kana magana ni kuma zan baka ansa. Kowane lokaci ka yi magana, muddin muna da lokaci za mu baka ansa insha Allah.
Sannan muna tura saƙonninmu a ko'ina a duk faɗin ƙasa a duk inda kuke.
Akwai wata rayuwa bayan wannan, amma kamar ba ku gaskata ba. Hakkin rai kar ku ɗauka, bayan duniya ashe akwai kiyama. Hakkin rai kar ku ɗauka, komai kai dole sai